Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Fagen ilimi ne, fagen fasaha ne, fagen masu ilimi ne na duniya. A kowane ɓangare an kaga mutum na da baiwa, a ƙoƙari ya koya ma wasu, su ma su koya ma waɗansu, sai al'umma ta tashi ta ci gaba. Amma wannan tunani da muke da shi na cewa in ni iya bari in ƙi koya ma kowa saboda kullun sai ni, to in kan mutu ko kan yi rashin lafiya, aikin al'umma ya tsaya. Kana ganin kayan makanka adalci? Kana ganin wannan shine son addini? Kana ganin cewa kana da amsar da za ka je lahira ka gaya ma Allah? Wannan bai dace ba. Shi yasa ƙasashenmu na Afirka da ƙasashen Larabawa ana cewa Turawa suna zalunta mu, suna muna kaza, suna muna kaza. Mu ma muna da cututtukan da in an bar mu da su babu inda za. Dan duk wanda bai tunanin ci gaban al'umma sai kanshi, bai koya ma kowa abin da ya iya. Wani sai ce, to ai in koya ma mutane, matsalar da za a samu ba su ci gaba da girmama ni. A ba ka neman girmama Allah ta mutane kake so? A in koya wa mutane, ka san mutane ba su da ladabi da biyayya. Ina ruwanka? Kai in za ka yi musu, kai musu don Allah. Ko sun butulce maka, Allah shi zai sa kanka maka, kuma sai ya baka abin da ya niyya duniya da lahira. Wannan tunanin ya kashe mu, tafiyar gwamnatoci, tafiyar addini, tafiyar kasuwancin mu. Mutum yana kasuwanci, yana kawo kaya har da ƙasashen waje, amma 'ya'yan shi hanyar shi guda ta kasuwanci ba su sani ba. Shina faɗuwa ya mutu, sai a raba ma yara gado. Ana raba musu gado, shekara 2 duk 'ya'yan shi arziki ya ƙare da kasa abin da aka kunna ba wuta. Sai ka je suna cewa ai kuɗin gado ba su da albarka. Wanda ya ce kuɗin gado ba su albarka, ƙarya ne. Allah ya ce a ba da gado kuma ka ce gado bai da albarka, ba gaskiya ba ne. Matsalar an bar su sun san yadda ake kashin kuɗi, ba su san yadda ake neman kuɗi ba. Shi ko malam Bahaushe ya ce zuwa ga ba ta barin dami. Duk abin da ɗebowa ake yi ba a sawa, wata rana shi na ƙarewa. Shi yasa in muna son mu rayu rayuwa mai kyau, mu rinka ƙoƙarin koya ma waɗansu. Wani ya gina ka, wasu suka taimaka aka koya ma, kai ma ka iya. Abin jin daɗi na kana raye kaga waɗanda ka koya ma sun zan gwarzaye a jihar ku, a garinku, a unguwarku, a ƙasarku, a duniya ma. Haka ne ake yi. Da wannan alkhairin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, da ya takaita ga 'yan gidansu, da wani bai shiga musulunci ba. Da ya takaita ga garinsu Makka, da addinin musulunci bai fito daga Makka ba. Da ya takaita ga Larabawa ko kabilarsa Qurayshawa, da bai je ga sauran kabilun Larabawa ba. Da ya takaita ga Larabawa, da bai je ga waɗansu al'ummomi ba. To shi yasa addinin mu addini ne na son juna, na taimaka ma addini, na tunanin addini ya ci gaba, ba wai don in kare kaina ba ko in kare girmana. Allah ne ke kare maka girmanka da mutuncinka. Wannan nukta ta farko kenan. Daga cikin kenan abin da zai samu a ci gaba, mu bambanta tsakanin mutum da abin da ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, amma ya bar Alqur'ani, ya bar sunna. Yau akan su ne muke da'awa. Nukta ta biyu, ‘yan uwa musulmi, idan muna son mu ci gaba shine sai mun fidda tsoron zargin masu zargi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna a cikin Suratul Ma'ida, waɗansu bayi waɗanda suke cin nasara su ne waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofi. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. In an ka ce ya ayyuhal ladina amanu, an ka ce to ka karkada kunnanka, ko alkhairi ne za a umurce ka da shi ko sharri ne za a hane ka. Allah ce man yartadda minkum an dini, duk wanda ya ridda ya bar addini, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaum, Allah zai zo da waɗansu mutane na kira litta'zim, waɗansu irin mutane na daban, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mutane ne na musamman, suna son Allah, Allah yana son su. Azillatin alal mu'minin. In an ce azilla, ana nufin masu sauƙin hali ga muminai. A'izzatin alal kafirin, masu tsanantawa ga kafirai. To irin waɗanda su yana buƙatar mu tsaya mu fahimce su da kyau. Abu na farko sai a ce to an ce azilla, kaskantattu, kuma alhali Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. To ya zai kuma ce musulmi ya kaskanta, kuma bayan ya ce izza tana ga Allah da manzon shi da mu'minai, kuma ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla? To ya anka mu'min ya kaskanta? A'a, ana nufin Allah ya taimake ku a Badar, ma'ana ba ku da ƙarfi na zahiri ta fuskar adadi da makamai, nan ba ku da ƙarfi, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku. Nan kuma da aka ce azillatin alal mu'minin, nan ba kaskanci ake nufi ba, ana nufin masu sauƙin hali da tausaya ma ɗan uwansu musulmi. A'izzatin alal kafirin, suna masu tsananta ga kafirai, ba shine ba ka je ka iska kafiri cikin kasuwa ka ɗaha mai mari, ba haka ake nufi ba. A'a, inda shari'a ta ce a tsananta, a tsananta. Kafirai ana musu mu'amala mai kyau idan ba sun bijiro da wani abu ba. Dan kana da makwabci kafiri, ba ce an kai ka siyo isansu baka kunna magina ne wuta ba, haka ake nufi ba a izzatil alal kafiri. To nan sai malamai sun ka ce abu huɗu ne, sai Allah kawo ɗaya. Mumini misali ana iya cewa azillatin alal mu'minin, azillatin alal kafirin, masu sauƙin ɗabi'a ga mumini, masu sauƙin ɗabi'a ga kafirai, ba a kawo shi ba. Ba a ce a izzatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin, masu tsanantawa ga mu'minai, masu tsanantawa ga kafirai ba, ba a kawo wannan ba. Na uku, ba a ce a izzatin alal mu'minina ba, masu tsanantawa ga mu'minai, azillatin alal kafirin, masu sauƙaƙa kafirai. Sai an ka kawo azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin. To amma yanzu sai abin ya juye a ƙasashen mu, sai mun ka koma a izzatin, wato azillatin alal kafirin, a izzatin alal mu'minin. Galibin ƙasashen mu yanzu kafirai ne muke ba dama su yi abin da suke so a ƙasashen mu. Sai zama to kafiri ya fi musulmi daraja a cikin ƙasar musulmi. Sai ga mutum da yawa yanzu daga cikin musulmi sai ka iske hadda kuma wannan ba wai wani abu ba ne, mu da kanmu muka ɓata ma kanmu harkoki. Zan ba da misali ɗaya. Nan Nijar muce ƙasar musulmi, 99% musulmi ne. Sai an ka ce za a buɗe wata ma'aikata ko wani kamfani, amma ana son a sa shugaban kamfanin, ga ɗan Nijar musulmi, ga kafiri daga wata ƙasa ta kafirai. Sai aka ce to ai zaɓe. Sai ka ji ɗan Nijar sun ce to a ba baturen nan ya kamanta gaskiya. Mu da kanmu za mu cewa ba kafiri, saboda shi zai iya kamanta gaskiya, amma an ba musulmi ba zai kamanta gaskiya ba. To laihin wa ne? Laihin mu ne. Yau ƙasashen da musulmi sai kaga an ɗauki kafiri abin girmamawa. Ta yi ƙasashen Laraba ka gani, in ka sauka a aeroport, in kana larabci fusha, tataccen larabci, ba wanda ya damu da kai. Amma da an ce maka "Tu parles français?", ka ce "Oui, bien sûr", sai kaga ana kallon ka da wani kallo. "Do you speak English?" "Yes, very well." Sai kaga ana kallon ka. Mu ma nan yanzu gashi nan abin da ya ruɗe mu kenan. Mai jin Turanci ko Faransanci shi na awaye babban mutum. Wanda bai jin Faransai, bai iya English ba, ba wani abu ba ne. Daga ina aka samu wannan? Iya yaren kafirai shine ɗaukaka? A'a. To ya kamata musulmi mu dawo. Babban matsalar da muke fama da ita fa shine muna mutunta kafirai fiye da musulmi, shi yasa muke cikin matsaloli. Yana daga cikin matsalolin da duniyar musulmi take fama da su, waɗanda dole sai ta watsar da su sannan ta ci nasara. Bai dace in ba kafiri muhimmanci ba fiye da ɗan uwa na musulmi. Mun kasa hankuri wa junanmu.
Wani malami yake cewa in musulmi bai haƙuri da musulmi ba, to wa zai haƙuri da musulmi a duniya? Duk ƙasashen duniya suna da matsala, babu ƙasar da babu matsala. Amma me yasa su suke haɗuwa su gyara matsalolinsu su zamana lafiya? Ƙasashen musulmi mu kaɗai ne ba mu iya zama mu gyara matsalolinmu, sai dai a yi ɗauka makamai ana kashe juna. Da kashe-kashe ƙasashenmu za su ginuwa? Da yaƙe-yaƙe ƙasashenmu za su ginuwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu ƙasar da an ka gina da yaƙi. Don in ana yaƙi babu zancen noma, in ana yaƙi babu zancen kasuwanci, in ana yaƙi babu zancen zuwa makaranta a ɗauki ilimi ko na addinin ko na bokon balle a gina duniya. In ana yaƙi yunwa ta shigo, in ana yaƙi talauci ya shigo, babu wani sharri wanda ba zai iya shigo ma ƙasa ba in ana yaƙe-yaƙe. To amma mu ƙasashen mu kullum ku duba ku gani, tun zamanin mulkin mallaka har bisa yanzu tsari guda ne ake bi: a ba mu makamai mu kashe juna, su kuma su koma gehe suna ɗiba arziki. Libya ga ta nan kuna gani, wa ma Libya anna bi ba'id. An kashe Gaddafi, an tarwatsa shi, makamai sun yaɗu. Mali ta tarwace, ga suna suna ƙoƙari. Burkina Faso ta tarwace. Najeriya, Maiduguri, inda ake harda Alƙur'ani, ga ɗimbin arziki ƙarƙashin ƙasa kuma ga wurin noma, sun je sun tada rikici, an wace dubban mahaddata Alƙur'ani an kashe su. Chadi, yaƙi ta kai da shekara 30, mahaddata dubbai suna da cikin wannan ƙasa. Sudan ga ta nan kwanakin nan sun haɗa rikici tsakanin manya-manyan jami'an tsaro guda biyu na ƙasar, ga ta nan ƙasar ta tarwace. Yaman ta tarwace. Duk inda ka diba ƙasashen musulmi da ƙasashen Afirka, ko ana yaƙi ko ana shirin yaƙi. Mu nan Nijar ga mu ba wani ƙarfin tattalin arziki muke da shi ba a duniya, saboda arzikin namu yana ga hannun maƙiya. Na biyu, ba mu da kayan aiki ƙwarai irin yadda ya kamata. Akwai, amma ba a cewa sun isa. To ku duba mu gani, mu duba mu gani da kyau ni'imar da Allah ya yi muna, amma ba kowa yake hankalta mata ba. Benin suna da 'yan tawaye da suke ƙoƙarin tada fitina. Sun yi sanarwa, 'yan fashi suna nan kewayen nan. Tana da iyaka da ƙasar Nijar. In ka ɗauka Burkina, kuna ganin dai abin da yake faruwa, babu zaman lahiya. In mun ka ɗauka Mali, tana da iyaka da mu, babu zaman lahiya. In mun ka ɗauka Libi, tana da iyaka da mu, babu zaman lahiya. In mun ka ɗauka Algeria, tana da iyaka da mu, fiye da shekara 30 ko 40 'yan tawaye na nan ana kiransu MPs. Chadi, Libi babu lahiya, an tarwatsa ƙasar. Chadi ta yi shekara 40 ana yaƙi, 'yan tawaye suna nan daga lokacin da su suna kai haji. Ka faɗa min wace ƙasa ce da ake waye da Nijar wadda ba ta da matsaloli, sai dai wata tafi wata. Gashi faɗin ƙasa muna da shi mai yawa. Ya za mu yi mu kare ƙasashenmu? Kai da kanka in ka tsaya ka duba ka yi nazari, wallahi ka san Allah ne ke tsare da wannan ƙasa. To idan ba mu yi ƙoƙari ba, wannan zaman lafiyan da ya muna saura, muka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zauna muna da ƙasarmu lafiya, ta ina ne za a samu ci gaba? Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abubuwa guda biyu cikin Alƙur'ani mai girma. Duk ƙasar da ake son ta ci gaba, sai ta fara da waɗanda abubuwa guda biyu. Da an rasa guda, yanzu guda na tafiya, kuma zancen ci gaba babu shi. A cikin Suratu Quraish muna karantawa, ba sai mun tayi nesa ba. Li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alladhi at'amahum min ju'. Su bauta ma ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa.
Don wanda yake jin yunwa babu abinci, babu zancen wannan ƙasa ta zauna lafiya. Wa amanahum min khawf, Allah ya ba su aminci daga tsoro. Shi dalilin da yasa Qurayshawa suka shiga gaban dukkan sauran kabilu na Larabawa, Makka ta zamanto ummul qura. Ga abinci ka ci ka koshi, ga zaman lafiya sai a je a yi kasuwanci, ga zaman lafiya sai a je makaranta a yi karatu, ga zaman lafiya sai a je masallaci a yi sallah, ga zaman lafiya sai a je makarantun boko a yi karatu a gane yadda ake yi, ga zaman lafiya sai a buɗe kamfuna, ga zaman lafiya sai a yi ƙere-ƙere. To da an rasa ɗai yanzu guda na shigowa, da an rasa abinci to yanzu suna ɗaukan makamai su rinka sata gidajen mutane suna kashe mutane. Da an rasa zaman lafiya komi ya rubuci. Shi yasa kullun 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 maƙiyanmu abinda suke ta ƙoƙari su kai gare shi, waɗanga abubuwan guda biyu mu rasa su. Da mun rasa su shikenan. Mota ta ɗauki abinci daga Nijar ko Najeriya, ta bi ta Burkina za ta kai shi wani wuri, an tare, an kunna wa motar wuta, abincin ya ƙone, motar ta ƙone. Me suke buƙata? Fitina ta ƙaru. Ai abincin ba sayar da shi za su yi ba, ba iya cin shi za su yi ba. To biya na kunna mai wuta. To don haka idan muna son mu ci nasara, duk abin da zai dagule zaman lafiya a kyashi, duk abin da zai taɓa zaman lafiya a kyashi. Don in tashin hankali ya tashi, kuna ganin mutum a ƙasar Siriya ana yaƙi, ya baro gari ya shigo yana tafiya cikin daji ko sahara, babu abinci, ya faɗi ya mutu, dabbobi su sabko irin su tsuntsaye su ci abin da za su ci, saura ya bushe, bai da mamaye mai sallah. Don in gawaye sun kai yawa, babu wanda ma zai tsayawa shi mai tunanin shi maka kabari, balle ai maka kabari ai maka sallah, babu wannan dama, kowa ta kan shi yake yi. Abu na gaba da ya kamata mu ƙara saboda yanayi na lokaci, bayan wannan nukta ta biyu da muka kawo, sai mu kawo nukta ta wato bayan rashin tsoron zargi da yake zance, shi ne Allah ya ce wala yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi. Duk in ana son a ci nasara, shi zargi, Bahaushe yana da karin magana ya ce in ka wuce sata ba ka wuce zargi ba. Duk duniya ba wanda ba a zargi. A zargi an zargi annabawa. Duk alkhairin da annabawa sun ka zo da shi, sun fi kowa kima da daraja da sanin ya kamata da neman kariyar mutuncinsu da su tsira, amma an yi ta tuhumar su, a ce sun zo sun raba tsakanin ɗa da uba, tsakanin uwa da ɗa, an waɗi an wuce. A ce a'a sun zo ne yalla dubara ce, kuɗin mutane ne ake son a tattara a samu na harkoki, an faɗa musu. A ce a'a sun zo ne saboda suna son shugabanci, su sa a canza tsarin da ake akan shi, an faɗi wannan. Duk irin waɗanda abubuwa in ka ɗauki Alƙur'ani za ka yi ta ganin abin da aka gaya ma annabawa. Ko ba kowa ba ne, in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Ko a'a ku kun zo ne saboda ku tada fitina a cikin gari. Allah ce Fir'aun, wa qala Fir'aun zaruni aqtul Musa wa yad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasad. Duk ga sunan an faɗa ma annabawa. Kenan tsoron zargi yana sa ba za ka yi aikin komai ba. Sai dai dan ba ka tsoron zargi ba shine kuma ka kai kanka inda za a zarge ka ba, ko ka yi abin da zai sa a zarge ka. Larabawa suna da wani karin magana suke cewa la talumanna man asa'a dhanna bik idza ja'alta nafsaka hadafan lituhma. Kakka zargi wanda ya munana maka zato in kai ka mai da kanka wurin da za a zarge ka. Hadaf shine kamar a ce an aza abu target ko sibil, in ka kai kanka wurin da za a zarge ka, wannan laifin ka ne. Zan ba da misalai. Malami ne ya je zai yi wa'azi, sai ya je bakin gidan karuwai. A aka ce aka maka Allah lahiya, misali ce a wa'azi na zo yi maka karuwai, ana yarda? Ba mai yarda, sai a ce mallan yalla dama wani da haka na haka jira.
Ko ba haka nan ba ne? Malami ne yana zaune, sai yasa aka kawo mai kwalbar giya. An kawo kwalbar giya, misali ne nake bayarwa. Sai ya wanke ta, da ya wanke ta sai yasa an ka sa ruwan sanyi aka aje mai cikin firjin, in shi da firji. Da maraice kawai sai yasa aka kawo kwalbar giya, an ka kawo ɗan kwaf, an ka kawo glass, ko mu ce kankara an ka sa. Kwalbar giya ta ga ta mutane suna bi suna gani, shi na zubawa. Amma sai ce, "A'a, ruwan sanyi na dama ba giya bace, an wanke ta." Mutane na yarda saboda Allah. Kai da ana biɗarka alaƙa ma, kana yarda kai abin da kuma za a samun dama. Don haka malami inda duk ya san za a iya sawa shubha ko mai yi ma addini hidima, don ba malami ɗaya ba, duk mutumin da yake tsaye al'umma ta gyaru, ta hi mai da hankalinta kan kuskuren shi. Mutane na nan na luwaɗi, mutane na nan na shan giya, na zina, na komai, ba a damu da su ba. Kai dai aka jiran ka aikata makaruhi, to tallata ma duniya. Kana ɗaukar dala 40, ka ga wata mace tana mai bara, ka bata. To in wani na kusa ya diba ya ga budurwa ta, sai ya ce, "Ah, ba sadaka ta bata." Akwai inda suka haɗuwa. Ina tuna wata kissa ta faru a kaina. Bayan na dawo karatu daga Libya, ina da wani moto. Na je na kai ziyara ga wani abokina da yake aéroport can Yamai. Mun yi hira mun ƙare da daddare, sai na ɗauko moto ni taho. Ina ganin wajen 11:30 zuwa 12 dai, ina ƙoƙarin in shiga gida. Na shito cikin wannan karcen ko wannan unguwar, ga wanda bai jin Faransai karce, ina tafiya tsakanin aéroport, akwai wuri-wuri inda akwai duhu, kahin in an wuce ke waɗansu wutace, akwai nan wuri-wuri wanda akwai wutace, ga wanda ya san wurin kafin yanzu a gyara shi. To akwai duhu. To cikin duhun nan na yi dogon wuta, sai na ga wata mace da hijabi tana tahiya. Abu na farko wanda ya zo kaina, wannan matar ba ta da kuɗin taksi ko mota da suke ce ma faba ta taimako, da suke ce ma faba, ma'ana mai ƙaramin sauƙin kuɗi. Shi ne abu na farko wanda ya zo kaina, don da tana da, da wannan lokaci da ta ba da waɗannan kuɗin don a kai ta gida. Ni kuma ina da kuɗi a wannan lokaci. Na kai tunani nawa, shin tsayawa zan yi in ba ta jikka ko jikka 2 in ce mata ta yi maza maza ta samu taksi ta tafi, ko ko wucewa zan yi? Zuciyata ta ce tsaya tahi, tsaya tahi, tsaya tahi, kai. A ƙarshe dai abin da ni yanke in yi haƙuri in yi ta tahiya. Haka na ci gaba da tafiya ta, saboda ni na tsaya in taimaka mata, sai Allah ya kaddare wani shi biya sai ya ce ai cikin duhu an ka gane shi da wata mata ya bata kuɗi. Shi kenan dama shi abin da shi ka so kenan ya bata tafiyar addini. Ko kuma ya zama to a'a dama ba mace wace, dan ta'adda na yasa hijabi, kana tsayawa sai shi ɗauko adda ya ce kawo. Amma ni wannan bai dame ni ba. Ni dai abin da fi damuna, ina jin tsoron mace ce, saboda kun san suna shiga burtu yanzu, kwartayen zamani, sai mutum ya sa hijabi shi na shiga cikin gida sunan abukiyar mata ko wani abu, ashe ƙato na in ya shiga can sai shi ɗebe in ya ƙara ke hisa. A wata jami'a, ban so in faɗi ko ce ƙasa ne, akwai wurin da ake aje mata, akwai wurin da ake aje maza, har mai gadi akwai. Ashe akwai wani ƙaton ƙaddara, sai ya sa hijabi ya komai, sai ya biyo mai gadi na kallo ya wuce, sai can cikin ɗaki ya yi harkokin shi da 'yan matan shi ya ƙara ke kuma ya hito. To yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ran nan sai an ka gane hijabin nan, mai hijabin nan ba mace ta ba. Ƙato na maji ƙarfi, ƙaton ƙaddara daga wucewa. Suka bi shi sai da ya shiga can inda yake ɓanna sun ka kamo shi. Shi yasa abin da muke kira zuwa ga 'yan uwa, duk yadda kake son ka tsere ma zargi ba za ka iya ba, amma kakka kai kanka inda za a zarge ka, kai aikin addini, in an zarge ka kai haƙuri, haka an ka gaya ma annabawa. Allah ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ba cikin aya guda ba. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Wa laqad kudhibat rusulun min qablik Fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati Allah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ard aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi ayah walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin ila ghayri dhalika min al-ayat. Ayoyi daban-daban sun yi bayanin irin wannan mas'ala. An yi zargin, an yi zargin, an yi ƙaryace-ƙaryacen, amma wannan bai hana gaskiya ta yi aikinta. Da yawa daga cikin abubuwan da aka yi zagin ahli sunna da su, yau masu zagin su sun zan ahli sunna suna aikata waɗannan abubuwa, ko kuma ba su zan ahli sunna ba amma sun yarda su yi waɗannan abubuwa. Zan ba da misalai saboda na san lokaci na tafiya, malam akwai saura. Misali na farko da nake so in bayar shine abin da ya shafi hijabi. Da ahli sunna sun ce a sa hijabi, babu irin ƙaryace-ƙaryacen da ba yi ba. Aka zo mace in tana da hijabi har jifata ake yi. Yau da gobe, jibi da gata, waɗanda suke cewa sawar hijabi haramun ne, haramun ne, an yi an ƙare, ƙarshe dai yanzu su ma matansu da 'ya'yansu suna sawar hijabi. Haka ne ko ba haka ba? Inda an ji tsoron zargin su ana cin nasara. A bawo. Misali na biyu, sai aka ce a karantar da mata, an ka ce subhanallahi, a tara mata ƙato shi karantar da su, zinata aka yi da su. An faɗa ko ba faɗa ba? Aka yi haƙuri aka ci gaba da karantar da mata. Yau alhamdulillah, waɗanda suke cewa karantar da mata haramun ne, yau makarantunsu na mata sun yi yawa. Waɗanda suka ce zina ce ake yi da su, makarantunsu sun yi yawa. To su ma nasu zinan ne ake yi da su a tan ko ƙarami. Allahu akbar. To shi yasa in ka fara aiki ba dole ba ne kai zaka ganin cin nasara, don yana daga cikin matsalolin da muke fama da su. Ni zan fara abu, ni zan ganin ƙarshen shi, wannan kuskure. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, musulunci bai wuce Jaziratul Arab ba. Musulmi ba su kai, ko sun yawa a ce 150,000 ko 200,000. Yau musulmi ana zancen miliyar 2 ne, 2 miliyar, mutum miliyon so dubu kuma so dubu, miliyon 2,000 adadin musulmi a duniya. Amma wanda ya zo da addinin nan ko miliyon 1 ba su kai ba lokacin da yake a raye. Shi yasa kuskuren da muke yi, duk abubuwan da an ka yaƙe mu akan su wani lokaci, yanzu gashi an dawo ma ana yin su ba tare da ma ana yaƙar su ba. Sai kaga mutum kullum shi yake son ya ci nasara, ba wai tunanin ba ya zai yi ya gina waɗanda ko da babu shi za a ci nasara. Babu abin da za ka yi ka ci nasara akan maƙiyinka irin a ce ‘ya'yanka sun samu tarbiyya ta gari, ka ƙare da shi, ko kana da rai ko ka mutu. Dan ka yaƙi maƙiyinka, amma ‘ya'yanka ba su da tarbiyya, wallahi ya ci nasara a kanka kana raye ko ka mutu, don ya san ka bar waɗanda ba su kai labari. Ku duba ku gani mutumin da zai mutuwa ya bar 'ya'yan da ba su da tarbiyya, gidan sati ɗaya sai kai mamaki yadda gidan zai kasancewa. Bari mutum shekara guda, tun sati ɗaya za ka ga mamaki, ko wata ɗai ko wata biyu ko shekara ɗaya. Amma ku dubi gidajen da aka bar 'ya'ya masu tarbiyya, tarihin su ake tadawa har yanzu gidajen nan, sai ku iske waɗanda suka masu gidajen nan sun tafi, amma har yanzu ayyukan alkhairin nan da ake yi kuma sun ci gaba. Me sirrin? Saboda ka gane rayuwa, kai ba kai ne cin nasarar ba, ayyukan suna da yawa, gina waɗanda za a ci gaba da aiki da su. Amma in kai kana tunanin in kana nan da za a yi aiki, to ai yi banzan.
To in babu kana fa, ba ci nasara ba kenan. Don haka malam, baka ce min komai ba saboda mu san tafiyar lokaci. Eh, a gaya muna saboda mu san yadda za mu tafiyar da maudu'i. To kenan wani lokaci kamata mu tsaya? To minti 8 ai akramaka Allah sun takaita kenan, dole sai mu san yadda za mu yi maudu'i. Almuhimmu dai a taƙaice shine mu mai da hankali wajen gina matasanmu, mu mai da hankali wajen gina tarbiyyar 'ya'yanmu, mu bar mai da hankali kan cewa mu mun yi ma addini aiki. Kana nan zamne an san ka da yi ma addini hidima da taimaka ma addini, amma cikin ɗiyanka baka yi ƙoƙari ba suka samu tarbiyya ko dukkansu sun ka kama turba addini, ba ai komi ba. Ka tafi masallaci, ka yi sallar asuba, ka samu jam'i, alhamdulillah. Ka taho kana ta azkar, amma kana da ƙatta ƙattan ƙaddara cikin geto, ba wanda ya yi sallah. Ka shiga cikin gida, matanka tana yawa, babu wanda tashi ta yi sallah. Ɗiyanka mata ba wanda ya tashi yi sallah. Wanga aiki fa ya kamata ka tambaye kanka. Da yawa daga cikin mutanenmu suna damuwa da su su gina addini, amma ba su damu ƴaƴansu su gina addini ba. Yomi an kai kenan? Ba ai komai ba kenan. Gidanka kai ana shaida an ganka, an ga mutumin kirki, amma in an ka zo neman aure ƴarka, gabanka hankalinka na tashi, don kai ka san irin wutar da kuka yi da ita, in an kai ta ma ƙarshen ta ma za ta tona asiri kenan ma, kamar kai addinin naka ba baka damu da kula da tarbiyyar su ba. Tunda wani yau in ka aure ƴar shi, da yawa waɗansu sai su ɗauki suna ganin gidanka gidan addini ne, sai su zaburu duk inda aka ba su ƴaƴa su ce ba su so, sai su ɗauko su ce sun hi son gidan nan dai da suka ganin dattizon nan kaza kaza. Sai a zo a ɗauka kuma sai a ji ba daɗi. Sai mutum shi ce to bari shi wani, sai ya je gidan wanda ake ganin ma bai ma damu da addinin ba, wanda ake ganin su ba su da kula da addinin ƙwarai, sai a ɗauko ƴaƴansu, sai a ga sun zauna. Kaga wannan ba mu ba da siffa mai kyau ba. An san shari'a ga hannun Allah take, ina addu'a take, ina kula da matan da za su kula da ƴaƴanka, ina ga yin tsaye ka ɓata ma ƴaƴanka da rai tun suna ƙanana su yi kuka, kafin su girma ka bar su suna dariya. In baka sa su kuka ba su saka kuka. Bahaushe ya ce in baka sa ɗanka kuka tun shina yaro ba, sai ya saka kuka in ya girma. Kenan nasararmu kullum mu ga alkhairi shine yana ci gaba, yana yaɗuwa, ƴaƴanmu da jikokinmu sun taso, ko da ranmu mu ga gashi ayyukan da muka yi mun kasa, amma yau akwai matashi 10, 20 duk suna iya su, ai nasara ta ƙaru. Amma in mun ka bar gidajenmu sun ka zan gidaje ne ga sunan waɗanda ba mu kula da 'ya'ya ba, ba mu kama hanyar cin nasara ba. Domin mu mutuwa za mu yi, muna da namu lokaci, ko da ranka waɗansu abubuwa kai da kanka ka san ba su yiwuwa, an kai inda wani abu sai ka rage. Amma in ka bar wanda zai yi, sai ka ga wancan ya kama can, wancan ya kama can, wancan ya kama can, nan da nan sai a ga al'amura sun yi kyau. ‘Yan uwa musulmi, cikin nuktocin da nake so in yi magana kansu, nukta shidda ne, biyu ne sun ka samu shiga, amma ina iya in ɗauki ta gaba ko da ba mu samu kai gare ta ba, wato in ya so zuwa gaba cikin karatukan da za a yi, in mun samu dama zan ƙara, domin wannan maudu'i ina tunanin in Allah ya so zan ci gaba da yin shi sai na bar garin nan. Nukta ta gaba sai abin da ake kira at-tadarruj. Ad-daraja shine daraja ko mataki mataki, daga ad-durja ne. At-tadarruj shine abi abu mataki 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 mataki. Yana daga cikin abin da ya saba mu cin nasara, kuma in muna son mu ci nasara sai mun kama wannan, shine al'amura na rayuwa ba su gadi a fara ba yanzu yanzu a ci nasara yanzu. Alƙur'ani lokacin da ya fara sauka bai sauka lokaci ɗaya ba, sai da an kai shekara 23 Alƙur'ani yana sauka. Ba dan Allah bai iya saukar da Alƙur'ani rana ɗaya ba, Ba dan Allah bai iya sanya Alƙur'ani cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba rana ɗaya ba. Don Allah shi na iya wannan. Sammai da ƙasai sai da an kai kwana 6 ana halittar su. Ba ni faɗi ba, Allah ya faɗa. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Ayoyi da dama da sun yi bayanin wannan, mun san su. A nan malamai sai suka zo sai suka ce to, kwanakin nan guda shidda, shin waɗanne kwanaki ne? Awa 24 ake nufi? Tunda lokacin da ake halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu babu rana da wata, balantana a auna lokaci. Muna gane wannan da kyau? Tunda sai an halicci sammai da ƙasai, an halicci rana tana tafiya, sannan za a yi mi? Za a lissafin lokaci. To wannan lokacin ba a yi su ba, ana ga yin su. To ya za mu kaddara waɗannan kwanaki? Dan da yawan mutane masu karatu in sun zo fi sittati ayyamin sai a ce kwana 6, wuf, sai a wuce. Waɗanne kwanaki 6 ne? Yaya suke? Dan ya ce, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Haka ya faɗa cikin suratul Isra, wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayata al-layl wa ja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. To lokacin ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, ba a sa ranar ba, ba a sa watan ba, ana cikin yin su. To ya an kai an ka samu kwana 6? Waɗanne kwana 6 ne? Kat sai ka ɗauke wuta. Wasu malamai suka ce kwanaki 6 irin namu, tunda Allah yana magana da mu ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, kwanaki 6 a wajen Allah, don wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ko ka alfi sanatin mimma ya'uddun a wata qira'a. Sai an shekara 1000 wajenmu, sannan yake yini guda a wajen Allah. Ashe hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 ko? Yanzu yau sabon shekara ta kama, bari a ce da biyar, wancan shi ba shi da gaskiya. To har yanzu a wajen Allah, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi kwana 2 ba. Ini guda na an kai kuma bata ma kai da rabi ba, don sai an kai shekara 1500 sannan a ce kamar an yi yini guda ne da rabi. Muna jin wannan da kyau? To, mu ɗauka kwanaki 6 ne a wajen Allah, sai da an kai shekara 6000 sannan an ka ƙara halittar sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Mu ɗauka kwanaki 6 namu, don Ƙur'ani sittata ayyam ya ce, mutlaq ne, sittata ayyam indana, sittata ayyam inda Allah, bai faɗa ba. Amma dai kwanaki 6 ne. To abin tambaya a nan, shin Allah bai iya halittar sammai da ƙasai da kun fa yakunu? Shi na iya? Inna ma amruhu idza arada shay'an. To me yasa an ka ɗauki wanga lokaci? Sai mu tambayi kanmu. Malamai suke cewa daga cikin hikima shine Allah ya koya muna mu da an masu rauni, shi ne yake da iko akan komai, sai ya yi su cikin kwana 6. Waɗansu abubuwa bai halicce su da kun fa yakunu ba, ɗan adam sai a yi wata 9 ana halitta shi, tare da kuma ana halitta shi da kun fa yakunu. Dan a koya ma ɗan adam kai da a ajizi, in za ka yin al'amura ka bi su a hankali a hankali. Shi yasa kullun in mun ka tashi ayyukanmu, saboda muna son mu ci nasara da gaugawa, babu bin wani mataki, sai mu kwaso ayyuka gabas da yamma, kudu da arewa, ko da aka jimawa ina mun tara maka mu gajiya, sai kaga an wace. A hankali ne za a bi al'amura, at-tadarruj. Ka diba cikin ilimi na shari'a da tarihin shari'ar musulunci, malamai suna kawo at-tadarruj fi at-tashri' al-islami.
In kana son ka gane wannan da kyau, ɗauki Makka da Madina. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, surorin Makka zancen aqida ɗaya suke yi da kiyama. Ba a yi zancen shari'a sosai ba a Makka. Saboda mi? Saboda ana da buƙatar mutane su gane, su ji tsoron Allah, su yarda da akwai ƙiyama, sannan a ce musu halat da haram. Da aka zo Madina yanzu, tunda an samu daular ta kafu, sai aka fara bayanin halat da haram. Don wanda bai yi imani ba, ba ruwa ne da halat da haram, shi komi halat na. Bar ma yanzu ɗiyan musulmi ma duk an lalata musu tunani. Zancen halat da haram na shari'a ba shine a gaban su ba. Sun ka ce halat shine abin da ya shigo hannu, haram shine abin da bai shigo hannunka ba. Istilahin gayu. To idan Makka haka aka yi da'awa, sannan aka zo Madina, tare da cewa maƙiyan Alƙur'ani kafirai suna cewa, da aka cewa wai Ƙur'ani a Makka ya zancen aƙida, a Madina ya yi zancen shari'a, ba haka nan ba ne. Wai su suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya Alƙur'ani da yana Makka, Makka gari ne wanda akwai maƙiya gare shi ƙwarai, sannan kuma mutanen Makka mutane ne masu kaushin ɗabi'a, sai musu magana da irin salonsu. Da ya zo Madina ya samu wayewa, ya haɗu da Yahudawa, ya haɗu da sauran al'ummomin da ba nashi ba, sai uslubin shi ɗan canza. Kenan zancen Makki da Madani duk hayaniya ne, wanda duk suna daga cikin yanzu abin da ake ƙoƙarin sawa a cikin ƙwaƙwalen 'ya'yan musulmi, saboda a sa musu shakka game da Alƙur'ani. Sai aka ce lokacin da yana Makka kaushin zuciya gare shi saboda mutanen Makka, kuma yana da 'yan adawa ƙwarai, shi yasa sai ka ji wannazi'ati garqa wannashitati nashta. Amma da ya zo Madina ya ɗan samu uslubi mai kyau, ya samu ya magoya baya, sai uslubin shi yayi kyau. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga abin ya canza. Duk muna zamne ake nan ana shirya irin waɗannan abubuwa. Da haka ƴan uwa musulmi, wa ga nukta ba mu ce komai cikin ta ba, duk da ne mun ɗan fara bayani, amma mu gane ayyukan addini akwai abubuwan da suna da buƙatar a bi su a hankali. Rashin bin al'amura a hankali shine kai matasa waɗanda masu ɗaukan makamai suna cewa sai sun kashe musulmi sun kafa daular musulunci. Ba su bi al'amura a hankali ba. Yau in kana son ka ci nasara a duniyar yau, sai kana da ilimi. Rasha kafirai ne, sun ma ce babu Allah, 'yan communist ne, 'yan shuyu'iyya. Turawan nan sun ce su taɓa su, kuna ganin yadda suke fatattaka Turawa. Fa sun fatattaki Faransa da Amerika da duk ƙasashen Turai, amma ba da baki ne sun ka fatattake su ba. Suna da ilimin ƙere-ƙere, suna da ƙarfin tattalin arziki. Mu kuma ƙasashenmu gashi nan, abincinmu yana gagarar mu, iyakokinmu sun gagare mu, 'yan kidnapping sun gagare mu, 'yan tawaye sun gagare mu, ba mu da wani ilimin ƙere-ƙere. Sai ka tai inda kahiri wanda kaka ce ma ilimin shi na kafirci ne, ya baka tanin shi kasa sutura soja tashi, ya baka makamin da zaka halba, ya ɗauko kuɗin nashi waɗanda yake kashi ya baka, kuma ka ce ka zo ka kafa daular musulunci. Ba ka yin ƙoƙari kai naka ilimin, kai naka makaman, kai naka kuɗin, kai komi, ka je ka yaƙin musulunci. Kuma shi da akafiri bai sallah ba ka yaƙe shi ba, dai kama makaman sai masu zuwa suna sallah asuba a masallaci. To gaugawa ba ta kunu, in ji malam Bahaushe, at-tadarruj. Wannan abin da zan faɗi saboda lokaci yayi, kuma na gaya muku nuktocin wani bi suna da ɗan faɗi. Inda muke samun wannan matsalar bai kai ga tarbiyya ba. Yau ka aihi ɗaya, yau ka son su gane komi da komi wanda ka gane, yau ka son su zama daidai. Tarbiyya ba wai rana guda aka yi ta ba, ko rana biyu, ko rana uku, ko shekara ɗaya, ko biyu, ko uku, ko huɗu. Sai ka koma ga Allah kana saitin hankalin matanka da ɗiyanka. Ba a gajiya, Allah na ɗora maka. Ko kana da shekara 80, ɗanka na da shekara 60, kana da damar da za ka yi mai tarbiyya. Ba a cewa na gaji. Ka gaji da ni? Ka gaji kenan ka bar makafirai ƴaƴa, haka kake nufi? Ba a gajiya. Shi yasa mu rinka fahimtar ƴaƴanmu, dole da sun taso suna ƙanana su yi ta yin abubuwa, mu ne za mu yi ta ƙoƙari a hankali a hankali har hankalin nasu da kai inda ake buƙata.
Amma zabura ka ce kai ɗanka da yayi kaza in bai yi ba, a'a, shi bar ma gidanka, ka yi aikin banza. Ko ka ce ɗanka Allah ya tsine mai, ka yi aikin banza. Ɗanka ɗin ne ko Allah ya tsine mai, kuma sunanka da za a sa akan fasfor shi da takardar shi. Ɗanka ka kore shi da gida, ka bar magayu da duniya, ƙara tambaɗewa ne zai yi. Tsayawa ne za ka yi, ka yi ƙoƙari. Malami ba a taɓa zama malami rana guda ba, bai da ashiyatin wa duhaha, tayi na akai kafin Allah ya sa mutum ya samu abin da ya samu. Matarka bai yiwa rana guda ta shirya, ɗanka bai yiwa rana guda shi shirya, almajiranka bai yiwa rana guda su shirya, al'ummar da muke cikinta bai yiwa rana guda ta gane abin da muke nufi. Sai mun bi al'amura a hankali a hankali. Idan muka ce za mu bi al'amura gaugawa, ƙarshen komi zai kubce mana. Shi yasa wani malami yake cewa, da wannan magana zan ƙare, malam ya ce bai taɓa ganin ba wanda ya sha wahalar tarbiyya a duniya irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mi dalili? Ya ce don an bashi tarbiyyantar da mutanen da an mafi yawancin tare da shi ba ƙanana ba, manya na. Tsoho mai shekara 50 da mai shekara 60 da mai shekara 70, a ce ka koya musu karatun Ƙur'ani. Yanzu in yara an ka baka duk da ka ga dama sai a yi ta tahiya. Amma da ka zo ka ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A aji na dotti gawa sai a ce ca akwai aiki. Yanzu haka da aka son mu yi ɗana, mu ba Larabawa da ba, don Allah a ribi abin da zai yi ba. ‘Yan uwa musulmi, lokaci yayi, kuma wannan nukta mun dai dan ce wani abu kanta. Akwai sauran nuktoci in akwai dama, ko da sauran wurare ne, in akwai dama wannan maudu'in za mu ci gaba da shi kafin mu koma. Kuma muna ba ‘yan uwa shawara, wanga maudu'i su diba shi cikin fage na rayuwa daban-daban na yadda za a ci nasara. Yana da yawa, ko ina a diba ta fagen nan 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 can can can, insha Allah ta'ala za a samu cin nasara. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. A wannan ƙofa da muka gabatar da wannan karatu, ƙofa ce ta wani ɗan uwa kuma mai taimaka ma addini, Alhaji Aliyu kenan, Allah ya karɓi ransa. Kun ga amfanin shifka aikin alkhairi. Yau babu shi nan, jikin nashi baya nan, amma wanga aiki da an ka saba yi an ci gaba da yi. Mun fahimta? Kuma akwai Alhaji Ibrahim wanda an kafi sani da Alhaji Iyo Mai Sila, da sauran duk mawadata da suke taimakawa, da kuma duk wanda yake taimakawa tafiya ta addini. Allah subhanahu wataala ya fi mu sani su. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta ma kuma dukkan musulmi gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana gaba ɗaya. Dan ya kamata in dakanta. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To menene ra'ayinka akan wannan labari? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.